Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Masifaffiyar Ƙauna. Amma kafin in ci gaba, ina mai baku haƙuri da rashin jina da kuka yi kwana 2. Ya faru ne sakamakon rashin lafiya da nai, amma yanzu cikin iko Allah na samu sauƙi. Yanzu ne za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masifaffiyar Ƙauna kashi na 11. Mama ta shiru tana kallon Fatima ɗin da ta ga bata gane komai kan zancen da take faɗi ba. Mama ta ce, lokacin da kika gama JS3 za ki shiga SS1, wato shekaru 3 kenan da suka wuce. Lokacin muna wannan tsohon gidan da muke a da, babanki fatara ce ta ishe shi, bai da kuma hanyar samun kuɗi ya saka ki a school, gashi kuma har an fara first term kina zaune da mu a gida. Wata ƙawata mai suna Razika tare muka taso ta aure, mijinta lauya ne amma kuma ƙaramin lauya. Yana kiranta da madam, hakan ya sanya sunan ya bi ta. Muna ce mata madam ne. Akwai wasu lauyoyi da mijinta ke ma aiki, suna taimaka ma musulmai ta kuma hanyar basu bashi ko na miliyan nawa kake so. Ke ko na ma miliyan nawa ma za su baki, sannan kuma babu interest. A yayin da suka baki kuɗin su, a haka zaki mayar musu da shi ba tare kuma da kin ƙara musu ko ficika ba. Su kalan tasu yanayin taimakon kenan. Sannan kuma idan kika karɓa, ke da kanki zaki faɗi ko shekara nawa ne, wata da wata ko wata nawa, ko ma dai yaushe ne kike so ki biya su kuɗin nasu. Ba za su baki sharaɗi ba. Sharaɗin da yake duk ɗan da kika faɗi zaki biya, to haka ne kuwa haka zaki ɗin ki biya. Idan ranar ta zo baki da shi, akwai kuma abu biyu: ko dai su kulle ka a gidan yari, ko kuma ka ba da ɗanka namiji babba ya je ya musu aiki. Za su yi calculating su faɗi maka albashin kan ɗanka. Misali su ce albashin yaronka 100,000 duk wata, to haka yaron zai yi aiki har na watannin da zai ɗauke ka kuɗin da suke bin uban nasa har su ƙare. But duk radda kuma uban ya samu kuɗin, zai iya kiransu ya ba su a dawo maka da ɗanka cikin ƙoshin lafiya. Da na ji wannan labarin mai kyau, don tun da nake a rayuwata ban taɓa jin wannan kalar taimakon alkhairin haka ba. A duniyan nan kawai yanzu ko ƙawarka ta baka aron kuɗi, sai ta ce miki idan kin juya za ki dawo mata da shi, ki ƙara mata wani abu da akai. Amma wannan kam ga maƙudan kuɗi ko nawa kake so, sannan kuma kai da kanka ne zaka faɗi ranar da zaka biya su, babu kuma ko ai aninin a saman kuɗin da kuma gudu da gudu na dawo na sanar da mahaifin naki duk wannan bayanin da na miki, da ni da shi ne muka shirya na kai shi wajen mijin madam Oga Audu. Ya mana hanya, don irin kuɗin nan sai kana da hanya kana ka na kake samu ko kuma kafa. Ya mana hanya, aka kuma saka sunan nashi cikin masu neman bashi, aka ce za a neme shi. Bayan kwana 7 aka kira baban naki kuma aka ɗauki information ɗin shi. Mijin madam ya tsaya ma babanki a matsayin guarantor na baban naki kuma witness na babanki. Dan ban san kowa ya sani a san dan ba na son kowa ma ya sani a san bashi maka ci. Aka ƙirga miliyan 3 cash, yan sababbin dubu dubu, aka ba mu baban naki, ya dawo da miliyan 3 cash a hannun a gida. Kafin ya dawo, bayan an bashi kuɗin ya riƙe su a hannu, aka tambaye shi yaushe ne zai biya su, instead ya ce shekara 10 ko shekara 20 ma, baya ga kuma miliyan 3 ba, sai kawai ya furta shekara 3. Shi ma kaman wawa ya dawo gida yake wai gaya min shekaru 3 ne, ya ce in kin ga faɗan da ne mashi, sai kuma na share muka biya miki kuɗin makaranta kika fara SS1. Ƙanin ki ma haka muka kuma canja gida, ya sai mashin, ya gyara mana ɗaki, ya sai mana katifu, kujeru da kuma komai dai da kika gani na wannan ɗakin. A haka kuɗin suka ƙare, wanda har yau da ɗan ragowar canjin muke kuma rayuwa yanzu haka. Kuma gobe ne ranar biyan bashin, ko ba da ɗa ko kuma ba da ɗa Fatima ko a kulle shi. Ke yarinya ce Fatima mai basira irin mai ilimi kuma da kuma fikira. Kin san Habib ya yi karanta da za a kuma kai shi aikatau. Habib bai da ma hankali balle kuma ya tsara kanshi. Shi ya sanya ubanki ya yanke shawarar ke zai kai, amma kuma za mu mai da ke namiji. Tunda mama ta fara maganar nan kanta a ƙasa, sai a lokacin ta ɗago kanta ta kalli mama ɗin. Shi ma baba ita ya kalla ɗin saboda sharrin da ya ji ta mai. Wani mugun kallo ta ma Fatima ɗin ta ce, ko ba za ki rufa ma mahaifin naki asiri ba ne butulu?
Da kuma na ce mai da ke namijin ba ina nufin na ne miki tuliya ko kuma yanke miki mama nake magana ba, a'a, za dai mu ɓoye halittun naki ne. Ga kayan da muka kuma siyo miki nan na maza. Ta nuna mata Ghana must go, sannan kuma ta ce, ke kin san ban taɓa miki ƙarya ba ko? In har baki yarda ba, kulle uban naki za a yi, kuma kin san mahaifinki bai da kowa da zai iya biya mai miliyan 3n nan. Sai dai a gana mishi azaba a gidan yari, ƙarshen ta ma dai a kashe shi a can. Kafin ya yi signing kuma duk an gaya mai sharuɗɗan nan kuma ya yarda ya amsa. Idan yanzu suka tafi da ke aikatau ɗin nan, zai dage da kuma nema a Oga Audu ya yi man alkawari zai samo mai aiki. Duk da bai yi makaranta sosai ba, amma za mu dage, ni ma zan fara sana'a. Cikin wata 2 ko 3 mu biya mu dawo da ke. Za ki yi haƙuri ki yi rayuwar namiji, ki ɓoye macenki a ciki na watanni da suka fi da ba su fi wata 3 ba, don rufa ma wannan mahaifin naki da ya miki komai asiri. Mahaifinki da ke wahala da ke tun kina yar mitsitsiyarki ya rene ki, shi kaɗai mutumin nan ya yi acaɓa, ya yi faskare, ya yi leburanci duk sabida ke. Yanzu lokaci ya yi da zaki nuna mashi bai yi haihuwan banza ba. Ke ma yar halak ce, zaki iya. A hankali ta kalli baba da ta ga kanshi a ƙasa, don a haka nan ya ji a yau yana kunyar yar shi, bai cancanci zama mahaifinta ba ma. Tuna tun tana yarinya yadda yake wahala da ita ta yi da wannan kuma rashin lafiyar da ta yi da kuma yadda yake da hawan jini a duniyan nan, da a kulle mahaifinta gwara an kulle ta so dubu. Da mahaifinta ya tozarta a duniyan nan kam gara ta tozarta so dubu. Da a ci mutuncin abban nata gwara a ci nata. Da ubanta ya mutu gara ita ta mutu ɗin. Da baba ya sha wahala gara ta sha wahala. Cikin fushi mama ta ce, kin mun shiru. A hankali ta kai hannunta ta goge hawayen da suka zubo mata ta ce, mama, babu abin da ba zai iya yi ma babana ba, ko ma menene a duniyan nan. Zan je zan yi kuma aikatau ɗin, ko da baba bai samu kuɗi ba, zan yi aiki ko ma na tsawon shekara nawa ne da zai ɗauki bashin ya ƙare. Baba, ka daina damuwa kaji, kar ka fara ciwo. Ta yi magana a hankali tana kallon baban da ya ji jikin shi ya dawo kaman ƙanƙara. Wani haɗaɗɗen murmushi ne mama ta ce, kaga yarinya 'yar albarka mai son mahaifinta. Duk diyar da ta rufa ma iyayenta asiri, Allah zai rufa mata ita ma. Cikin dare zan ta da ke na shirya ki, anjima za mu yi kitso. Don ɗau kayan gwanjonki ki je ki wanke, kin ji ko? Ki shanya su su bushe. Yau ko me kike so ni ne zan dafa miki shi da kaina, 'yar albarka. Me zaki ci? Murmushi ta ƙaƙalo ta girgiza kanta ce, ba komi. Cike da farin ciki maman ta ce, ai ina sai na sai miki tsiren dare yau ɗin nan. Ɗaukan Ghana must go ɗin ta fita da shi, kayan ta cire ta ɗau omo ta tafi makwararar wanki. Mama ta kalli baba da har a lokacin kanshi a ƙasa ta ce, da Allah me haka kuma? So kake yi ta ɗauka akwai wani abu a ƙasa ne? Iye, ka saki ranka mana, mutuwa za ta yi ko menene? Ni fa bana son haka. Tashi ka hau gado kawai mu yi baccin rana. Tashi ya kawo hau gadon haka don dole shi ta tashi ta sa shi a gaba ya baccin. Wanke kayan ta tas tana kuma kallon su, ita ce yanzu wai za ta sa wannan kayan mazan, wandunan ma kamar sun mata tsawo da yawa. Komawa ta yi ɗaki ta zauna. Ita kuma mama sai da ta tabbatar baba ya yi bacci sannan ta fito ta ce, zo mu yi kitson. Babu musgunawa ko haka mama ta zauna ta zuba mata zane ‘yan ƙanana masu kyau, gashi kuma har tsakiyar bayanta. Da ta gama ta tifke baƙin gashin ta ce, cikin dare za mu sa hulan fatan. Na siya miki always da yawa, zan saka miki a ƙasan jakar duk wata duk wata. Kar ki bari kowa ya san kina yi, ki tafi da magungunan ciwon mararki. Kar ki sake ki bari asirin ki ya tono, dan kashe babanki za a yi. Kin ga koyon da bai da lafiya, hawan jinin nan ya mai raga-raga kamar ba maman da ta saba da ita ba. Yau tsabagen daɗi zama ta yi tana kuma koya Fatima duk yanda za ta yi, har da koya mata muryar da za ta dinga yi da kalan kuma tafiyan da komi ma. A ranar dai bata bari ta yi girki ba, ita ta yi shi. Cikin dare ne mama ta shigo ta da ita a hankali gudun kar su ta da yara. Fitowa falo suka yi, mama ta zaunar da ita ta sanya mata blunt cap ɗin nan, bayan ta zuba gam da kuma ake sa blunt ɗin da shi, ta kuma shigar da gashin ta tas ciki. Abin ya bame bam, gashi ta sayo daidai kalanta.
Daidai kalan ta fari saboda fara ce. Kan yayi ƙato amma kuma ba cancan ba. Sannan kuma ta sa mata fatar da ya rufe hojen kunnenta shi ma ɗin. Cike da jin daɗi mama ta ce, "Tashi ki kalli kanki a madubi." A hankali ta tashi ta je ta tsaya gaban madubin falon su tana kuma kallon kanta. Ba don atamfan da ke jikinta ba za ka rantse namiji ce ita. A hankali ta ɗaura hannunta ta shafa sankon kan nata, hawaye ta ji za su zubo mata. Hango baba da ta yi ne ta madubi ya fito ya tsaya a bakin ƙofa ya runguma hannayen shi yana kallon ta, yasa ta haɗe kukan ta juya tare da kuma murmushi ta ce, "Mama, ya yi kyau, na yi kamar Habib ko?" Dan dariya mama ɗin ta miƙa mata kallabin nata ce, "Ungo, ɗaura, karki bari su Habib ɗin su ga kan naki. Da sassafe gobe zan kaɗa su hadda ƙarfe 9, kada ƙarfe 9 za ku tafi. Ke da baban naki, je ki yi kwanciyar ki, kin ji?" Wucewa ta ta shige ɗakin nasu, ita kuma mama ta watsa mai harara ta ce, "Wuce ciki." Ciki yayi ba musu. Daren cikin su ko babu wanda ya rintsa, ita ma mama farin ciki ya hana ta bacci. Za ta rabu da ƙaya. Allah ya yi fatanta, Allah kuma Allah sa kuma nan gaba a gane mace ce, asirinta ya tonu su kashe ta ta huta ga baki ɗaya don ta tsani yarinyar nan. Baba kuma damuwa ainin ya sanya ya cuci yar shi sosai. Guilty ya hana shi ma ya runtsa. Ita kuma Fatima kuka ta sosai na tausayin baban nata, yanzu ba za ta gansu ba sai nan da wata 3. Tana tausayin babanta sosai, tana addu'a kuma Allah ya bashi aikin yi saboda kar ya je ya sake karɓo wani bashin da ba zai iya saka da zai iya saka shi a wata matsala irin wannan. Tun ƙarfe 5 mama ta tashi ta ɗaura girki, tana kuma gamawa ta tada su Habib ɗin ta musu wanka. Kowa ya fito ya wanka 7 daidai ta kaɗa su, babu yanda suka so suka tafi dai hadda tun kafin 8. Ta ce wa Fatima ɗin ta je ta wanka wanka ta je ta wanka wanka ta tafiya ta yi hakan ta je ta wankan tafiya. Hakan ya bata daman ɓalɓale baba da masifa kan ya kiran shi. Haƙuri ya bata sannan kuma ta bar shi. Fatima ɗin na fitowa daga wankan mama ta bi ta ɗakin su. Yau duk yanda take jin kunya sai da mama ta gane mata cikulanke. Silkin doki ne mama ta ɗauka ta da aka ma igiya ta bakuna guda biyu. Ta ce, "Kullum wannan zaki dinga ɗaure ƙirjinki da shi saboda kar a gansu." Nan naɗe mata ta yi sannan kuma ta ɗaura ta mau har sai da ta yi ‘yar ƙara saboda azaba ta kasa ma tsayuwa da kyau. Mama ta ce, "A haka zaki rufa ma baban naki asiri? Tsaya da kyau mana Jo." Tsayawa ta yi ɗin da kyau, da ƙyar dai mama ɗin ta ce, "Sannu, duk idan zaki bacci ki dinga kwancewa kaɗan." Sannan kuma ta bata singileti ta saka, sannan ta kawo rigar mazan navy blue shirt mai gajeren hannu ta saka. Mama ta kulla boturan ba laifi cibilanken sun ɗan ɓoye saboda rigan dama burgujejiya ne. Ba ka ganin su, sannan kuma ta saka jeans ɗin da ya mata yawa ma. Mama ta nannaɗe kafan suka kuma kama kwankwason jeans ɗin da igiya. Sannan mama ta bata canvas ta saka. Mama ta koma baya ta kalle ta, bata da wani bambanci da namiji, kamar irin yaran nan ne maza da yanzu suka fara balaga ɗin nan. Kawai yau ne kuma da ita. Kyau ne kawai da ita sosai, ga kuma pink lips na bala'in, which is normal, daman sun san baban nata kyakkyawa ne. Jinin Fulani da buzuwa. Ran mama shar ta kuma kwala ma baba kira ta ce, "Zo ka ga diyarka." Shigowa ɗakin ya shi ma ya shirya, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ya wuce ya fita. Mama ta ce, "Yanzu saka hijabi saboda kar 'yan gidanku su gane. Sai kun yi nisa sosai sai ku cire, babanki ya karɓa ya ɓoye hijabin." Hijabin ta ta saka har ta ƙasa. Mama ta haɗa mata jakanta fes, sai kuma ta bata jakan goyon makarantar Habib. Ta zuba mata abinci a flask, ta sa mata cinyar kaza da biskit guda biyu da kuma ruwan gora da kuma lakasera guda ɗaya. Karɓa ta tana godiya. Mama ta kalli baba da ya zauna ta ce, "Tashi ku tafi, 8:30." Tashi ya wuce ya fita, mama bata damu ba. Ta ɗauki jakan ta riƙe suka fito, ta ƙwala ma 'yan gidan kira. Ta ce Fatima za ta je hutu wurin babarta. Sallama suka yi mata, maman daɗi ta bata 200 suka yi mata rakiya har waje. Baba ya juyo yana kallon su a gaban mashin ɗin ta sa mai Ghana must go ɗin, ita kuma ta hau baya. Tana riƙe da jakan baban ya tada mashin ɗin suka tafi. Tafiya mai nisa sosai suka yi, kasancewar kuma otal ɗin da za su da nisa don hanya har ya fita ma daga Kano ne.
Sun yi tafiya mai mugun nisa sannan ya yi parking akan hanya. Ya sauka, ita ma ta sauka. Hannunta ya riƙe suka shiga wani uncompleted building da ke kan hanyar. Har lokacin ya kasa ma kallonta. Suna shiga ta kallai a hankali ta ce, "Baba, hijabin ko?" Da sauri ya gyaɗa mata kai yana juya mata baya. A hankali ta cire hijabin ta riƙe a hannun tana kallon bayan shi. Ta san ya damu, hakan yasa kuma a hankali ta zagaya ta gaban nashi ne ta kalle shi, gani tai kuma idanun sun yi jajir kamar wuta. Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki.